Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Jaruma a masana'antar Kannywood kuma makusanciya ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, Aisha Humaira ta ƙaryata maganar da ake yi cewa mawaƙin ya kai kuɗin aurenta. Babban limamin birnin Minna da ke jihar Neja, Sheikh Isa Ibrahim Fari ya riga mu gidan gaskiya. Daga ƙetare, wata matashiya 'yar ƙasar China da ta gamu da ranar da ta fi kowace rana farin ciki a rayuwarta ta koma mafarki mai ban tsoro bayan mijinta ya nemi a yi masa gwajin mahaifa saboda sanin fatar jaririn da suka haifa mai duhu baƙar fata. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Litinin 15 ga watan Jumada Awwal 1446 bayan hijira, wanda ya daidai da 18 ga watan Nuwamba shekarar 2024 miladiyya. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Jarumar masana'antar Kannywood kuma makusanciya ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, Aisha Humaira ta ƙaryata maganar da ake yi cewa mawaƙin ya kai kuɗin aurenta a wata tafiya da suka yi zuwa birnin Maiduguri domin kai kayan tallafi ga waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa a watan Satumba. Da take amsa tambaya kan sahihancin maganar da ake yi cewa akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakaninta da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda har ta kai ga batun aure, wanda shi Rarara yanzu haka aka ce ya ɗauki kuɗin auren Aishar ya kai wa magabatan jarumar. Aisha ta ce ko kusa wannan magana babu ƙamshin gaskiya a ciki. Babban limamin birnin Minna da ke jihar Niger, Sheikh Isa Ibrahim Fari ya riga mu gidan gaskiya. Sheikh Fari, wanda ya shafe fiye da shekara 20 a matsayin babban limamin Minna, ya rasu ne a ranar Asabar da daddare a asibitin ƙwararru na IBB da ke Minna. Gwamnan Neja Muhammad Umar Bago ya bayyana alhini dangane da rasuwar babban limamin wanda ya shafe shekara 90 a doron ƙasa. Cikin sanarwar da babban sakataren labarai na fadar gwamnan Neja, Bologi Ibrahim ya fitar, ya bayyana rasuwar Sheikh Isa Fari a matsayin babban rashi ga jiha da kuma ilahirin al'ummar musulmi. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora daga ƙasashen ƙetare. Wata matashiya 'yar ƙasar China da ta gamu da ranar da ta fi kowace rana farin ciki a rayuwarta ta koma mafarki mai ban tsoro bayan mijinta ya nemi a yi masa gwajin mahaifa saboda sanin fatar jaririn da suka haifa mai duhu baƙar fata. A baya-bayan nan jaridar China Times ta ƙasar China ta ba da labarin wani lamari mai ban mamaki na wata mata 'yar ƙasar a yankin Shanghai mai shekara 30 da ke a birnin ci gaba da aurenta bayan ta haifi jaririn baƙar fata ta hanyar tiyata. Matar ta shiga kafafen sada zumunta na zamani inda ta ba da labarin mai ban tausayi, sannan ta nemi sauran iyaye mata su ba ta shawarar yadda za a shawo kan lamarin. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimacin muhimman kanunsu da aka riga da aka ji. Kun ji cewa jaruma a masana'antar Kannywood kuma makusanciya ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, Aisha Humaira ta ƙaryata maganar da ake yi cewa mawaƙin ya kai kuɗin aurenta. Babban limamin birnin Minna da ke jihar Neja, Sheikh Isa Ibrahim Fari ya riga mu gidan gaskiya. Daga ƙetare, wata matashiya 'yar ƙasar China da ta gamu da ranar da ta fi kowace rana farin ciki a rayuwarta ta koma mafarki mai ban tsoro bayan mijinta ya nemi a yi masa gwajin mahaifa saboda sanin fatar jaririn da suka haifa mai duhu baƙar fata. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Fatima Musa ce ta sada ni da ku, sai ni da na karanto Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bisalam.
Dala 360, tashar mai albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.